Aka bani in gaya ma wasu malumma kaman bawan Allah da za mu yi tattaunawa da shi yanzu, a Sheikh Asayid Imam Bauchi. An ce in gaya masu a Sheikh Asayid Ahmed Abubakar Imam Bauchi wai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wai ya gama da su. Al'umma suka bani wannan sako, ni kuma na mika. To, amma abin da ya ban mamaki, she a Sheikh Sayyid she ya yi dariya, ya ce wannan magana bai taso ba. Na rasa yanzu bayanatin da Dr. Idris ya yi, karatuttukan da ya yi, wani rami kuma za a shiga, shi ne abin da nike mamaki. To, a Sheikh Sayyid yana nan tare da mu, zai yi magana na kusan minti 10. Amma gobe in Allah kai mu, gobe ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, ya zo nan Cable FM ya zauna kan kujera mai zafi, mu duba ya yi shiga ko bai shiga. Shi ne abin da za mu duba, domin shi kuma ya samu wato wannan opportunity ya zauna kan kujera, ya buɗe bakinsa, ya yi magana, ya nuna inda kuskuren yake, ya shirya kuma ya sha tambayoyi masu nauyi. Wannan ba shakka, balle muka buɗe phone lines. Wai, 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 wai. A Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, ina maka barka da warhaka, na ce maka salamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad, sannun mu iwar haka.
Sannu ka dai, Sheikh, ya kuma iyali, ina fata?
To, alhamdulillah, ya naka iyalan?
Mu kuma muna nan lafiya kalau.
To, masha Allah.
A Sheikh Sayyid.
Na'am.
Wannan tattaunawar da za a yi gobe, karatun da za ka zo ka yi gobe kan Kibla.
Na'am.
Da na gaya ma wani kaman kana da abin fada, gaskiya mai shi ya bani shawara wai yi magana da kai ta gefe, domin in zai yi ne ka janye kawai ka zauna, ya so ka sinti karatu cikin abin da Dr. Idris ya kawo. Amma kai kuma kamar wannan abin, kamar da kai dariya baka dariya, amma sako ne. To, karatun da Sheikh Idris ya yi, wasu na gan kamar an gama karatun, komai ya fito karara, amma kai kuma ka ce ba karara ba ne, akwai kurakurai. Bismillah, kai muna magana na minti 10. Gobe Allah kai mu, an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, ka zo ka zauna kan kujera mai zafi a kan Kibla FM, mu ji naka bayanat. Bismillah, Sheikh.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musamman Mr. Fuad, kai da muke tare da kai a daidai wannan lokaci. A hakika, Mr. Fuad, na saurari program ɗin da kuka gabatar, ina ji jiya da ma ɗazun nan na saurari wannan program ɗin. Kuma alhamdulillah, a yadda na ji waɗannan zantuka ɗin, akwai wurare da yawa waɗanda nake jin akwai gyara a kai. Duk da alhamdulillah na yi ƙoƙari in shigo program ɗin ku jiya, to lokacin da na shigo cikin program ɗin na fara gabatar da tambayoyin da ya kamata in yi wa shi Dr. Idris, to sai kuma daga bisani dai sai ya ce a sauke ni. To babu laifi don ka sauke ni, Mr. Fuad, babu matsala, tunda shi yake kan wannan kujera ɗin. Duk da kuma ya yi amfani da wata kalma wanda yake jingina ni zuwa ga daƙiƙi ko wani abu makamanci haka, duk da na yafe, babu wata matsala. Amma dai babban abu da nake so kawai mutanen duniya su fahimta, wallahi wannan saboda abu ne da ya shafi addinin musulunci. Inda ba don ya shafi addinin musulunci ba, ba abu ne da mutum zai tsaya akan abu guda ana tattaunawa akan ta ba. Wato kuma alhamdulillah mutane Yana da kyau su fahimta, Mr. Fuad, yana da kyau mutane su fahimta. Ni ban so a ce misali Malam Idris a ce ya kasance a cikin wannan yanayi ba, kuma bani burin haka, kuma bani fatan haka. So amma tunda mas'ala ce ta addini ake tattaunawa, iya batun wannan tattaunawan ita ce muke yi da shi a daidai wannan lokaci, ba wani abu ne wanda yake gefensa ba. So mas'ala ce wacce kusan muhallu shahid, wato point of argument din, Malam Idris yana tsallakawa, yana jumping, yana tafiya wani wuri daban. Ga abun da ake batu a kai, ga abun da nake tuhumarsa a kai, ga abun da nake cewa ya kawo hujja a kai, ya kawo dalili a kai. To sai in ji yana ta tsallakawa, yana kawo waɗansu abubuwa daban. Ya kamata a ce Malam Idris ana gabar, to kawai ya tabbata a gabar ɗin, amma an yi gabar sai ya yi yamma. Misali, tambayan nan da na bijiro da ita, simple questions, wanda kuma wannan tambaya ɗin fa ya kamata a ce da ya amsa mu wannan tambayar. Lokacin da nake cewa da Allah a ina ne za a samu inda wato aka yi bayani akan wannan kalma ta cewa ko annabi ma bana son taimakonsa. Iyaka kawai hujja ne zai kawo mun ya ce to ga a Qur'ani exactly inda aka faɗi haka, ko a hadisan ma'aiki, ko a wani littafi daga cikin littattafan magabata, ko wani daga cikin magabata inda ya faɗi wannan magana. So sai ya koma yana ƙoƙari ya nuna cewa wai lafzan bi lafzin, ta ina za a ce sai an kawo lafzan bi lafzin? To batun da nake so duniya ta fahimta kawai, da abun da ya kamata ya faɗa kawai sai ya ce to babu. Idan ya ce babu, to sai mu tafi zuwa ga ma'anan da yake so ya fitar din. Kuma ni ina tuhuma akan yanayin usulubin waɗannan lafuza da ya yi amfani da su, cewa na yi babu, duk duniya ko ba za a samu ba. A Ƙur'ani ba za ka samu ba, a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka samu ba, a wani magana ta magabaci ba za ka taɓa samun wannan ba. Tun daga kan sahabban annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Ai sahabbai sun karantar da tauhidi, tabi'ai sun karantar da tauhidi, tabi'ut tabi'in sun karantar da tauhidi, magabata as-salafu salihin duka sun karantar da tauhidi, amma babu wanda ya ɗauki wannan usulubi. Dan da an ɗauki wannan usulubi, da an ji wanda ya irin wannan usulubi, kuma da Malam Idris ya kare kansa da wannan usulubi ɗin. Saboda haka shi yasa kaga ni dai a iya abin da nake kallo, Malam Idris da na tambaye shi ya tabbatar da cewa ba zai iya bani hujja daga Alkur'ani ko hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To shi yasa ma kawai ya ce a sauke ni a wannan lokacin. Sannan yan uwa, abin da nake so in faɗa, karatunsa yana nuna wa duniya ba a fahimce shi ba. Babu abin da ban fahimta ba, kuma na gabatar da cewa a kafin in yi tambaya ya kamata ma da in bijiro da batu ɗin don ya fahimci cewa na fahimci karatun da yake, don mu sauƙaƙa wa kanmu wannan zantuka ɗin. Misali, ina so dama in bijiro da waɗannan zantuka da Ibn Taymiyyah ya faɗa a taƙaice don ya fahimci na fahimci duk saƙonnin da yake so ya isar ɗin. Amma wannan usulubi, wannan jumlar kawai da ya faɗe ta na cewa ko annabi ma bana son taimakonsa, iya wannan gun kawai mu abin da muke nema kenan, saboda daga wajen ne aka samu matsala ɗin. Ba wai ya tafi jeji, ya tafi wani gu daban yana kalato wa'insu abubuwa. Ko da karatun da na ji ɗazun nan yana gabatarwa, abun da na faɗa kawai abun wala mamaki ya ban. Kawai abun da nake faɗa, dukkan waɗannan ayoyi da yi ta kawowa ya wahalar da kansa ne kawai. Abun da yasa na ce ya wahalar da kansa, iya abun da aka nema a wajensa, ko annabi ma bana son taimakonsa, wannan kalmar kawai zai kare. Idan ya kare wannan ya gama komai, ba sai ya tafi kan wa'ancan ayoyi duka, ba wanda bai fahimci waɗannan ayoyi ba. Bari in karanta masa batun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a lokacin da yake batu akan al-istighatha da al-isti'ana da ma at-tawassul, kamar yadda yake cewa, ya ce al-istighathatu talabul auni aw talabul ghawsi wa huwa izalatu shidda. Abinda ake nufi da al-istighatha, neman gudumawa, wato gudumawa ɗin nan, neman gudumawa, neman gudumawa shine kamar kawar da wani tsanani. Yace kalistinsari talabun nasri, kamar neman taimako, shi ma kaga neman taimako ne. Sai ya ce wal isti'anatu talabul auni, al isti'ana shine neman taimako. Sai ya ce wal makhluqu yutlabu minhu min hadhihi al umuri ma yaqdiru alayhi minha. Yace daga cikin halittu ana nema daga cikin waɗannan al'amura abun da zai iya yi. Sai ya ce kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa in istansarukum fid dini fa alaykumun nasr, in sun nemi taimakon ku dole ku taimaka musu. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Da wannan Ibn Taymiyyah ya kafa hujja, kuma wannan yana batu akan inda Kenan ya halatta ka nemi taimakon waninka saboda Allah ya bashi ikon ya yi wannan taimakon. To kaga sai ya bijiro da irin waɗannan ayoyi wanda lokacin da Malam Idris ɗin yake batu, kuma a farkon zantukarsa shi kansa ya yi bayani, akwai inda wannan taimakon ya zama halas, akwai inda kuma bai halatta ba. Amma da ya zo kawai sai yi bayani a ɓangare guda inda bai halatta ba. To da ya kamata yadda ya bijiro da ayoyi da suka yi batu akan halaccin, sai ya bijiro wanda ba su halattan ba, ma'ana ka nemi taimakon kowa sai a wajen Allah. To sai ya bijiro da kuma ayoyi da suke batu inda ya halatta, sai bai kawo ɓangaren inda ya halattan ba, wanda kuma gashi nan Ibn Taymiyyah da kansa yana bijiro inda ya halatta, kuma ayoyin Alkur'ani shi ma ya kawo a nan. Wa kama qala ta'ala, sai ya kafa hujja da faɗin Allah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta. To sai ya ce wa amma ma la yaqdiru alaihi, amma abin da shi halittan ba zai iya yi ba, illallah, sai Allah, to fala yutlabu illa min Allah, wannan kan ba a neman sa sai a wajen Allah. Idan yana so ya ga wannan zantuka ya duba al-majmu, wato ina nufin al-majmu na Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi 103, zai ga wannan zantuka din. Sai ya ce fa amma ma la yaqdiru alaihi illa Allah, abunda ba zai iya ba sai Allah, to fala yajuzu an yutlaba min Allah subhanahu, wannan kan bai halatta a nema ba. A lura da kyau, ya ce watan bari in maimaita wannan lafazin, fa amma ma la yaqdiru alaihi illa Allah, duk abinda mutum ba zai iya ba sai Allah, to fala yajuzu an yutlaba min Allah subhanahu, wato bai halatta a nema wato sai daga Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana la yutlabu zalika, ba za a nemi hakan, la minal mala'ikati, hatta daga mala'iku ba za a nema ba. Wato Mr. Fadu, kana jin wannan batu ɗin ko? Yace ba za a nema hatta daga mala'iku ba, wala minal anbiya'i, ba za a nema daga annabawa ba, wala min ghairihim, ko daga wasunsu. Wala yajuzu an yuqala li ghairi llahi, bai halatta a faɗa wa wani Allah ighfirli, ka gafarta mu, wasqina, ka shayar da mu, alghaisa, ruwa ba, wansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirin, aw ihdi qulubana, ko ka shiryar da zukatanmu, wa nahwa zalika, ko makamancin haka. Fa amma ma yaqdiru alaihi albashar, amma abinda mutum zai iya, to fa laysa min hadal babi, shi ba a wannan babin yake ba. Wannan zantuka sun kare a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi 329. Sai ya ce wa qad madati sunna anna al-hayya yutlabu minhu du'a, ya gabata sunna ta tabbatar rayayye ana neman addu'a a gunsa kamar yadda ake neman sa'iru ma yaqdiru alaihi, sauran abin da shi dan adam din zai iya. Wa amma al-makhluqul ghaib, amma halittan da bata nan, wal mayyit, da wanda ta mutu, fala yutlabu minhu shay'un, ba a neman wani abu a wajensa, kamar yadda zo a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi 344. Wa qala al umuru allati la yaqdiru alaiha ghayrullah la tutlabu min ghairihi, duk abinda ɗan adam ko wata halitta ba zai iya yi ba, kamar yadda yake cewa qala al umuru allati la yaqdiru alaiha ghayrullah, duk abinda wani Allah ba zai iya yi ba, to la tutlabu min ghairihi, ba za a nema daga wani Allah din, mislu inzalil madari, kamar saukar da ruwa, saukar da ruwa ba za a nema wajen wani Allah ba, wa imbatin nabat, kamar tsirar da tsirrai ba za a nema wajen wani Allah ba, wa tafrijil qurbat, da kuma yaye bakin ciki ba za a nema wajen wani Allah ba, wal huda, kamar shiryarwa ba za a nema wajen wani Allah ba. Ita ma shiryarwan anan muna magana akan wato hidayatu tawfiqin ne min dalalat, daga bata, wa ghufrani dhunubi, da gafarta zunubai, duka a wajen Allah za a nemi wannan. Fa innahu la yaqdiru ahadun min jami'il khalqi, saboda babu wani ɗaya daga cikin dukkan halitta da zai iya wannan. A lura da wannan, wala yaqdiru alaihi illa Allah, ba wanda zai iya yin wannan sai Allah. Idan ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana. Amma ku duba ƴan uwa, dukkan usulubin da Ibn Taymiyyah ya bi anan akwai batun cewa ko annabi ma bana son taimakonsa. To irin wannan nake so, kuma gashi ya karantar kuma an fahimci saƙonnin daga Ibn Taymiyyah. To akwai kamar Ibn Taymiyyah da irin su al-Imam Shaukani da yawa ga sunan sun yi ire-iren waɗannan bayanan, amma babu ɗaya daga cikin su da ya ce ko annabi ma bana son taimakonsa. Kafin in sauka, abinda nake so in ƙara da shi, maganar lafuza da ya ji ina batun cewa ina lafazi, ina lafazi, wato dalili saboda shi kansa ran da naji suna tattaunawa da wani something Dr. Awwal, ina ji Dr. Awwal ne, Mr. Fuad.
Malam Awwal, na'am.
Eh, na ji suna tattaunawa da Dr. Awal, sai na ji yana tambayan Dr. Awal kalma da take ɗauke da ma'anar taimako a cikin faɗin Allah, inda yake cewa izhabu bi qamisi, akan mas'alar Annabi Yusuf, sai yake tambayan ai Awal ɗin ya kawo kalma da take ɗauke da ma'anar taimako. To in dai ma'ana kawai ake bi banda kalma ko banda lafazi, to da bai kamata ma ya tambayi Dr. Awal ɗin wannan kalma ɗin ba ai. Da kawai tunda ya ɗauki ma'anar taimakon, to da ba sai an kawo wannan kalmar ba. Amma haka ya ce ai ya zo gaya, kuma shi ɗin saboda bai ba shi wannan kalmar ba. To ai bai kamata shi kuma hankalinsa ya tashi don an tambaye shi kalma ko lafazi akan yadda ya faɗi wannan maganar a uslubin da ya biyo, wa ya taɓa bin irin wannan uslubi, tunda wannan uslubin da ya bi ya ɗaga hankulan mutane. Kuma wannan ita ce na farko. Misali, Mr. Fuad, zan mana ɗan wani misali a taƙaice kafin gobe, don akwai abubuwa da yawa da nake so in yi gyara a cikin waɗannan karatuttuka da ya gabatar da su. Domin misali, a ɓangaren lafuza, yan uwa, akwai lafazi wanda zaka faɗe shi wanda yake ɗauke da ma'anoni, lafazi guda ɗaya sai ta ɗauki ma'anoni da yawa. Akwai kuma lafazi wanda za a kawo lafuzan suna da yawa amma duka ma'anansu guda ɗaya. Zan mana misali, kamar misali mutum ne zai ce maka kayi ƙarya, da mutumin da zai ce maka ka faɗi ba haka ba, ko abun da ka faɗa ba haka ba, ko abun da ka faɗa ƙarya ne, ko kayi ƙarya. To da wanda ya ce maka kayi ƙarya, da wanda ya ce maka abun da ka faɗa ba daidai ba ne ko ba haka ba, kaga duka yana ɗaukan ma'anan ba haka ba, yana ɗaukan ma'anan ƙarya, ƙarya yana ɗaukan ma'anan ba haka ba. To amma wanda ya ce maka ba haka ba da wanda ya ce maka ƙarya, dan Allah Mr. Fuad, in dai Allah muke yi don sa, wa ya fi kyautata zance zuwa gare ka? To tare da cewa ka ga ma'anansu duka ɗaya. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, misali kamar aika, wannan kalmar aika ana iya yi wa mahaifi, kana iya aikansa, misali babanka zaka iya aikansa, sa'anka zaka iya aikansa, ƙaninka zaka iya aikansa, amma fiskokin aikansu ya bambanta. Babanka idan zaka aike shi, sai dai idan dalilin zuwansa wani waje ya taso zai sa ka aike shi. Misali babanka zai je kasuwa, sai ka ce baba dan Allah in ka je kasuwa, kaga kalmar dan Allah ta shigo, sannan in ka je kasuwa, kaga kenan ba don aikankan ne dama zai tafi ba, sai in kaga kaza ka saya mu. Kaga yanzu ya tafi kasuwan nan ba saboda aikanka ba. To amma wanda yake sa'an kama irin wannan aikan zaka masa, amma kamar wanda yake kasa da kai, kai tsaye zaka iya ce masa wane zo in aike ka. Ka gani dukkan su sunan aika ne, amma kowa da fiskar da ka bi ka aike shi din. So wannan batu ne da ake magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzal bakin rijiya ne, wato annabi ba a wasa a jikin al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa nake cewa wannan maganar ba ta yadda za ka yi ka fahimtar da ni ba su'ul adab ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba. Kawai ni abin da nake faɗa, Malam Idris da kawai ya ce na yi kuskure, a'a suɓucewan harshe ne na faɗi wannan, amma manufata dai kaza, shikenan. Amma dai batun cewa irin wannan usulubi da ya biyo, babu malami ɗaya da aka taɓa samu ya bi irin wannan usulubi. Shi yasa Mr. Fuad nake cewa da Malam Idris da almajiransa baki ɗaya babu wanda zai iya kare kansa daga wannan magana ɗin. Domin wannan maganar ai akwai wani bawan Allah kuma ranan kaga na shigo program ɗin ku Mr. Fuad, shi da kansa ya ce a sauke ni. To me dalilin da yasa ya ce a sauke ni? Misali ya hau program ɗina, misali idan ka duba a wata tasha, ina ji a Isha FM wata rana, na bar shi ban ce a sauke shi ba, kuma mun kai kusan awa 2 ko fiye da haka muna tattaunawa da shi, ya sani, amma ban ce ni a sauke shi ba. Sannan washe gari ko kuma akwai ran da na sake program ya sake shigowa, ni ban ce a sauke shi ba. So amma ban san me dalilin da yasa ya ce a sauke ni ba. So ya kamata a iya sani na, ko da larabawan ƙauye lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam in suka zo suna jefa tambayoyinsu, annabi yakan yi haƙuri ya ba su amsar tambayoyinsu. To tunda misali ai yana da hujja, yana da dalili, to da sai ya haƙura kawai ya bani amsa na. Wannan shine da abun da zai zama al'umma ya kamata su fahimta a cikinsa. To a taƙaice abun da zan faɗa na ƙarshe akan abun da ya shafi waɗannan hadisai da ya tattauna, wanda na ji lokacin da suke tattaunawa da Muhammad Awal, Muhammad Awal ya bijirar masa da hadisai da suke nuna halaccin taimako, neman taimakon wani. To a lokacin yake ƙoƙari ya nuna hadisan ai ba su inganta ba. Na'am, duk da Ya yi ƙoƙari ya nuna cewa eh, lalle an yi saɓani akan ingancin su. Haka ne, an yi saɓani akan ingancin su. To sai dai wajen bada hukuncin kuma sai na ji nan ma bai faɗi hukunci na daidai ba. A lokacin da yake nuna cewa wai to tunda wannan hadisan an yi saɓani wajen ingancin su, to saboda haka to sai a ajiye su, sai a tafi zuwa ga wanda ya yadda cewa ya inganta. Babu wani malami da ya taɓa faɗan irin wannan. Abin da nake so lalle ya fahimta a nan, a lokacin da malaman hadisi suka yi saɓani wajen inganta hadisi, wani yana ganin hadisin da'ifi ne, wani yana ganin hadisin sahihi ne, to abin da yake faruwa shine kowa zai yi aiki da abin da ya fi amunta da shi. Misali, kai in kana ganin ka fi amunta da wanda ya ce da'ifi ne, to sai ka yi aiki da cewa hadisin da'ifi ne a wurinka. Idan ka fi amunta da wanda ya ce hadisin sahihi ne, sai ka yi aiki da hadisin a matsayin hadisin sahihi ne. To wannan kan shine abin da malaman hadisin duka suke tafiya ma a kai. Kuma idan ka duba waɗannan zantuka ɗin, akwai fiskar da suke ce masa tarjihi. Idan mutum yana da ido akan ilimin hadisi da zai iya tarjihi, to yana iya tarjihi, sai ya gabatar da wannan mai rauni ne ko kuma wannan ingantacce ne. Idan kuma ba yi da ido na tarjihi, shi muƙallid ne, to abun da zai yi, to sai ya dogara kawai da wanda ya fi amunta da shi. To haka ake yi, ba za ka ce za ka kore na wani ba, saboda ai ingantawa da raunantawa ijtihadi ne kawai. Wato raunanta hadisi ko wato inganta shi aikin malamai ne, ba annabi ne yake cewa wannan hadisi ingantacce ko kuma annabi ne yake cewa wannan hadisin sahihi bane, babu wannan magana. Kuma sannan abu na gaba da yake ƙoƙari ya nuna cewa to ai hadisin da yake kawo na Abdullahi Abbas shi hadisi ne wanda yake cikin Sahih Bukhari, wannan ma ba zai zama hujja ba don kawai zamtowan hadisi a cikin Sahih Bukhari, domin hadisai da suke zuwa cikin Sahih Bukhari wasu ma suna iya zamowa masu rauni. Domin idan ka ɗauki a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai waɗansu hadisai da yawa waɗanda ya raunanta su da suke cikin Sahih Bukhari. Kuma duka insha Allah zuwa gobe za a ji fa cikakkun karatu akan waɗannan matsaloli ɗin. Kuma ina ƙara tabbatar wa duniya wannan karatu da Malam Idris ya zo ya gabatar da shi akwai gyararraki da yawa a cikin su. Kuma insha Allah zan zo da waɗannan gyararrakin. Kuma yana da dama a bashi dama Mr. Fuad wallahi ya shigo. Ni ba zan ce ka sauke shi ba, insha Allah ba zan ce ka sauke shi ba, saboda akwai abubuwa da yawa da nake so in faɗa akan abin da ya shafi wannan mas'ala ma Mr. Fuad.
Wani abin marmari da na sa baki na, ina ci ina mamaki wannan wato maganan da kake yin a Sheikh Sayyid. Shi wani ya jefo ƙalubale, yana rokan Allah a haɗa kai da shi mukabala yanzu yanzu nan. Ta bar jikin mutane na zafi. To gobe.
Eh, babu laifi. Eh, babu laifi. Ai ni kan na amunta 100% mu tattauna. Ai tunda babu cin mutuncin juna, kawai zai faɗi zantukansa. Kuma tsarin yana da kyau a tsara shi kamar haka: a bani dama in yi minti 10, ya yi minti 10, minti 5 5, sai mu kammala zantukanmu. Ko kuma idan ma ya ce za mu yi baki da baki, ya tambaye ni biyu in tambaye shi biyu, duk na amunta. Kuma da ta duk fiskan da ya yadda na yadda, kawai dai babu cin mutuncin juna. Wannan kawai ita ce.
Wani danwa daban ya rubuto wannan, wasu nan shi wani kaman Malam Shu'aib, shi ya buƙaci mukabala.
Shi Eh, ni kan na amunta 100%, na amunta 100% a haɗa mu mu tattauna da shi, 100% na amunta.
Shi kenan. Da wannan
Eh, wannan shi ne zantuka.
Eh, ya yi magana da Cable FM, mun san da za mu yi a shirya wannan, domin kasan nan ne headquarters, nan kuma Cable FM ba zuwa gaya, ba shigowa gaya.
Haka. Ai Mr. Fuad, ka san akan wannan topic din gaskiya ni nakan ce Malam Idris ya shigo gaya, ya shigo gaya gaskiya.
Malam Idris, kai kuma kace ya shigo gaya?
A, ya shigo gaya.
Amin, wannan magana zai shige min duhu domin karatu
Dole ya shige maka duhu. Ai Mr. Fuad, baka sani ba, ka san da ke kai ma baka fahimci waɗansu abubuwan ba, shi yasa zai shiga maka duhu.
Amma wanda ya faɗi nan ina kaman ba su da wuyan fahimta. Iyaka na
To ai ba akan maudu'i, out of topic yayi batun nan, out of topic, ba akan muhallin niza, ba akan muhallin niza yayi zance sa ba. Akwai muhallin niza.
Akan me ake ja?
Wa iyyaka a shine
A daidai ba akan iyyaka na'budu, ba akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ake rigima da Malam Idris akan wannan matsala ba. Babu wanda yake ja akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abunda ake batu, ya ce ko annabi ma bana son taimakonsa. Wannan uslubin babu wani a duniya da ya taɓa faɗan wannan, babu.
A ƙarƙashin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake faɗo sannan
Eh, shi ne batun da nake faɗa maka. Ai to iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, malaman tafsiri sun fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Imam Tabari ya fassara ta, al-Imam Al-Qurtubi ya fassara ta, al-Imam Shawkani ya fassara ta, wato Ibn al-Jawzi ya fassara ta, malaman tafsiri irin su al-Imam Al-Alusi sun fassara, Fakhruddin Razi ya fassara ta, Al-Hafiz Suyuti ya fassara ta. Dukkan malaman tafsiri baki da babu wanda ya taɓa fassara ta da cewa annabi ma bana son taimakon sa, babu.
Sheikh ya ce ban fahimce ba, amma akwai abubuwa da yawan da ba mu gane ba, ba mu fahimta ba. Amma wannan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nan, tun muna yara kanana, Suratul Fatiha shi muke fahimta kowane sura kuma cikin yake. Gobe an zo a yi ta. Sa'annan kuma kalman ko da kake amfani da shi, ina ka ji Dr. Idris ya faɗi haka? Kaji ya ce ko annabi ba neman
Ina ya faɗi? Ya faɗi ko.
Ina ko?
Eh, ai ya faɗi ko. Ko da Mr. Fuad, Mr. Fuad, ko da bai faɗi ko ba, ko bai, ni na ji inda ya faɗi ma ko ɗin, akwai inda ya faɗi ko.
Ka ce ya faɗi, yasa kana kai ka kawo gobe ka kare.
amma Kana ji na?
Ka kawo ka kare kanka.
Ya akwai inda ya faɗi ko. Insha Allah idan ana so zan nemo clip ɗin in zo da shi kan wannan Kibla FM ɗin. Amma abin da nake so da kai, kana ji ko, Mr.
Abin da nake Na'am, kafin ka ci gaba.
Fuad? Na'am.
Ba wai kaman kaliman ko nan ni wurina ya sake wato abin da yake magana da shi ba, domin yana magana iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, yasa ba taimako.
Eh, babu wanda Eh, babu wanda duk duniya ba ni ja akan iyaka na'budu.
Na'am, yasa ni dai an ce Ko an zo da koma, wato manzo Allah ba neman taimakon shi, kaya da haka ne.
Wato ka gane ko, Mr. Fuad? Kana ji na, Mr. Fuad? Abun fa batun yadda yake ba, kana so, ina so ka dan ƙara fahimtar wani abu guda. Ya ce ya yadda akwai inda ya halatta ka nemi taimakon waninka, akwai kuma kenan inda bai halatta ka nemi taimakon waninka ba. To in dai akwai inda ya halatta ka nemi taimakon waninka, annabi yana daga cikin waninkan da ya halatta ka nemi taimakonsa. To in haka ne, me yasa ba za ka ce a inda bai halatta ka nemi taimakon kowa ba, to har annabawa ma ba za ka nemi taimakon su ba? A inda ya halatta kuma, to annabi sallallahu alaihi wa sallam ina son taimakonsa a wajen.
A'a.
Ya kamata to alal akalli kai balance din magana haka.
Ni da ka za mu buga sosai, kai shehu na ne, amma mun buga. Kana ji, abin da ya kamata nike son ka gane ne, Shaka Sayyid, shine lokacin da a Sheikh Dr. Idris yake maganan nan, maganan tauhidi yake yi, magana iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ke sa bai kamata ya bata lokaci ya je na ce maka wani magana ba, amma duk da wannan ma ai ya faɗi, ya ce akwai taimako na wani abu da zaka nemi wurin wanka.
Wato kana ji na, Mr. Fuad, ko in kana batu akan tauhidi, ba saboda kana magana akan tauhidi kuma a ce ba za ka kiyaye jinabin Annabi Muhammadu, wanda shi kansa Annabi Muhammadu idan ka cire shi to tauhidinka bai zama kammalalle ba ai.
Inda ya kamata mu yi ma Dr. Idris kuma adalci, hatta ya ce wai wani ma unguwanka wanda ba annabi ma ba, kana ka nemi taimako ya baka kuɗi. To she ya bata lokaci da zai ce maka manzo Allah yana gaban wannan unguwanka? Ai ya kamata akan adalci ma ka san kaman tun da wani unguwanka ya ce kana ka nemi taimako.
Yanzu ba kar mu tsawaita, Mr. Fuad.
Na'am.
Kana ji na, Mr. Fuad? Kawai fa idan ba mu tsawaita maganan nan ba, ka san abu ne, Mr. Fuad, in ba mu tsawaita maganan ba.
Na'am, Sheikh.
Dama kawai point of argument din cewa annabi ma bana son taimakonsa, iya wannan ne su'ul adab din take.
Wato bari ka ji. Zafi yau, Sheikh, na ga alama kaman ka tashi ka tsaya da za zuwa zaune kake.
Kana ji na?
Na'am.
Kana ji na, Mr. Fuad?
Ina jin ka.
Faɗin cewa annabi ma bana son taimakon sannan Babu wani wanda ya taɓa faɗan haka a dukkan sahabbai, a dukkan tabi'ai, a dukkan malamai baki ɗaya. Me dalilin da yasa ba su faɗa ba ne?
Nan kai gobe kai bayani, amma ni abin da nake gani shine Alkur'ani ya ce kaka nemi taimako wurin kowa. In kana neman taimako, ka shiga cikin wani musifa, ka neme shi wurin Allah. Nan ka yarda kamar Alkur'ani ya faɗi haka nan?
A ai Mr. Fuad, wannan maganar duk ba mu yi saɓani ba. Ai abin da nake so ka gane.
In dai Qur'ani ka yarda Qur'ani ya faɗi, me yasa kake neman she wani sahabi kuma ya faɗi wani magana daban? Ka ce ka yarda Qur'ani ya faɗi.
Mr. Fuad.
Akwai magana gobe.
Da ni da kai da Malam Idris, dukkan mu mun yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dukkan mu mun yadda. Amma abin da nake so ka gane, wato usulubin bayanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, irin usulubin da ya biyo sabon usulubi ne wanda babu wani wanda ya taɓa bin irin wannan, kuma usulubin ta ɗaga hankali.
Eh, gobe ba Sheikh ka zo ka kawo cikakken karatu, in dai ka zo da hujjoji masu ƙarfi, kaga kila ka fahimtar da al'umma kaman maganan kana Amma
A insha Allah. A insha Allah ina shirye.
Kuma nan kuma Kibla FM ba zuwa da wani abu she Kur'ani da maganan ma'aiki.
Insha Allah.
To Allah kai mu gobe lafiya. Eh, akwai magana.
Eh, insha Allah.
Karfe 9, Karfe 9 na dare on Kibla FM.
Insha Allah.
A Sheikh As-Sayyid a wato Ahmed Abubakar Imam Bauchi.
Gobe Asabar ko?
Eh, gobe.
Asabar ne gobe haka ne.
Asabar kwana na 17 kenan na watan February 2024. In Allah kai mu za wannan shirin nan. Sannan kuma daga Ghana kuma ƙarfe 8 kenan. To akwai maganganu dai mutane sun fara jefowa, amma ba mu da abin da za mu faɗi shi da gobe in Allah kai mu lafiya. Kuma Sheikh Asayid, a nemo ruwan sanyi.
Eh, babu laifi insha Na'am.
Ruwa mai sanyi.
Eh, Mr. Fuad, ni fa a shirye nake. A shirye nake, kuma ba yau ma nake shirye ba.
Allah akbar. To Allah ya kai mu gobe da yawanci lafiya. Mu zo mu ji.
Insha Allah.
Gode maka.
Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Kun ji bawa Allah nan, gobe ya zo ya kare kanshi, ya zo da hujjoji. Amma ni abin da ya shige min duhu ban ma gane ba shine wannan bawan Allah Sheikh Sayyid wai ya yadda kamar maganan da Dr. Idris ya faɗi, wai ya yadda akwai shi cikin Alkur'ani kuma gaskiya ne, amma yana so ya zo ya gaya mishi usulubin da ya yi amfani da shi, ina wani sahabin da ya yi wannan magana. Kaga nan tun da main focusing an ce gaskiya ne, wurin na mutane suka ce wai Dr. Idris ya gama da su Sheikh Sayyid, wai ya gama da su kakaf. Amma Sheikh Sayyid kuma ce wai sam, wai da ni da wasu da muke gan kamar Dr. Idris ya kawo hujjoji, wo domin ba mu fahimce abin ba ne, wo domin ba mu fahimce ba. Ni kuma ina gaya mishi akwai ababai da yawan da ba mu fahimce ba. Amma Suratul Fatiha, ina ce dun ƙarancin fahimtar wani yaro cikin karatu, wannan Suratul Fatiha nan wurin nan ya yi maka bayani shi, ya fassara maka, ya fahimce. Cikin wannan Suratul Fatiha kuma za ka gan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Amma duk da haka nan a sai ruwa mun fahimci ba. Allah kai mu gobe on Kibla FM ƙarfe wato 9 na dare agogon Nigeria, 7 na, no, 8 na Ghana, 9 na Nigeria. Wani ya rubuta wani comment. Wani ya rubuta wani comment to. Ba za mu karanta ba. Allah kai mu gobe. A sai ya sha tambayoyi. Salam.